صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan marici na Litinin 11 ga watan Shawwal, ma'ana wata na 10 kenan, a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Aqida Tahawiyya daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. A yau muke dawowa hutu na azumi, wanda gabanin azumi mun yi darasi ɗaiɗai har guda 21, da haka yau za mu yi darasi na 20. Allah tabbas ne ga 'yan aljanna, kuma ba tare da kewaye shi da gani ba ko ƙare masa gani ba, kuma ba tare da kamanta ga yadda za a yi ganin ba. Amma dai Allah ya tabbatar da cewa bayinsa muminai 'yan aljanna za su gan shi a lahira. Allah ka samu cikinsu. To mun yi dogon karatu cikin wannan matashiya har muka kai inda yake cewa, wato Sheikh Fauzan kenan, inda yake cewa a ta'aliƙinsa, kama qala al-allamah ibn al-Qayyim fi kitabihi al-Qayyim. A daidai nan muka tsaya. Da ka Sheikh Fauzan ya ce kama qala al-allamah ibn al-Qayyim, kamar yadda babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa fi kitabihi al-Qayyim, cikin littafin nan nasa mai daraja suna hadin awa, ya ce wa saqal ahaditha, bayan Ibn al-Qayyim ya kawo hadisai alwarida fi ru'ya, waɗanda suka zo game da maganar ganin da muminai za su yi wa Allah a ranar lahira. Sai ce wa qad balagat haddat tawaturi, waɗannan hadisai har sun kai matsayin mutawatirai. Idan aka ce mutawatiri, shine abin da mutane da yawa suka rawaito a dukkanin matakan sanadi, yawan da ba zai yiwu a ce su haɗu akan ƙarya ba. Wannan shine abin da ake kira da tawaturi a ilimin hadisi. Ma rawahu adadun kathirun an adadin kathir tuhilu al'adatu tawatu'ahum wa tawafuqahum ala al-kadhib. Sai ce minha, daga cikin irin waɗannan hadisai mutawatirai da suke tabbatar da cewa muminai za su ga Allah a lahira, qauluhu alaihi salatu wassalam, shine faɗin manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati. Manzon Allah ya ce lalle ku sani ku muminai, yana magana da sahabbai wanda su ne shugabannin dukkanin wani mumini. Innakum, lalle ku, satarawna rabbakum, da sannu za ku ga Ubangijinku, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, kama tarawna alqamara lailatal badri, irin yadda da ganin wata. Kamar yadda mun faɗa a baya, malamai sukan ce min babi tashbihir ru'ya bir ru'ya la tashbihil mar'i bil mar'i. Ana kwatanta ganin ne da gani, ba abin gani da abin gani ba, domin Allah laysa kamislihi shay. Abinda manzo Allah yake nufi, yadda ake ganin wata a daren 14 ba wahala. 14 ana turere ne wajen ganin sa. Haka Ubangiji subhanahu wataala a ranar lahira idan mu'minai za su gan shi, babu wanda zai tura wani, ba wanda zai tarewa wani. Sai ce wa kama tarawna shamsa, kuma za ku ga Allah cikin sauƙi irin yadda kuke ganin rana a yau, sahawan, a watsake, laisa dunaha sahaban, ba wani hadari ko gajimare ko hazo da yake hana ku ganinta. La tudammuna fi ru'yati, kuma ba ku turereniya a wajen ganin. Ma'ana ba za ku yi turereniya wajen ganin Allah ba, za ku gan shi kowa a inda yake, ba tare da wani ya tare maka ko wani ya kare maka ba. Ai la tudammuna fi ru'yatihi, abin nufi cikin ganin watan ba kwa turereniya, irin haka kuma cikin ganin Allah ba za ku yi turereniya ba. Shine Sheikh Fauzan ya ce ya'ani la tazdahimuna ala ru'yatillah, abin nufi ba kwa turmutsutsu a wajen ganin Allah, ba za ku yi hakan ba. Li'anna kulla wahidin yara rabba, Domin kowane ɗaya daga cikin muminai zai ga Allah, wa huwa fi makanihi, yana a inda yake, min ghairi zihamin, ba tare da cunkoso ba, kama annan nasa, kamar yadda mutane ya rauna shamsa wal qamara, suke ganin rana da wata a nan duniya, min ghairi zihamin, ba tare da turmutsutsu ba. Yace li anna al'adata, domin bisa ga al'ada, idza kana shay'u fil ardi wajen ganin sa, amma abu idan a sama yake ya bayyana a fili, to ta yaya mutane za su yi turere ne a wajen ganin sa? Ba za su yi ba. To wannan hadisin ma yana daɗa tabbatar mana da cewa Allah yana ina? Sama. Domin manzo Allah ya ce irin yadda ake ganin rana da wata za a ga Allah cikin sauƙi ba turereniya. To rana da wata a sama suke ko a ƙasa? Yadda rana da wata suke a sama ake ganin su cikin sauƙi, haka Allah zai bayyana a sama a gan shi cikin sauƙi. An gane ko? Sai ce walakin idza kana shay'u murtafi'an, sai dai idan abu yana sama ya ɗaukaka, kashamsi wal qamari, kamar rana da wata, fa innahum, to su mutane, la yazdahimuna ala ru'yatihi, ba sa turere ne a wajen ganin sa. Ka kullun yarahu wa huwa fi makanihi, kowa yana ganin sa a inda yake ba tare da wani ya tare masa ba. Idza kana hadha fil makhluqi, idan irin wannan abu yana faruwa wajen ganin abin halitta, ash-shamsi wal qamari, kamar rana da wata, fa kaifa fil khaliqi, to ya kake tsammani kuma game da mahalicci subhanahu wata'ala mai girma da buwaya? Mana rana da wata ai bayi ne na Allah ko? Amma saboda suna sama, in zaka gansu sai ka gansu cikin sauƙi saboda ɗaukakuwar su. To ina kuma ga ubangijin talikai wanda yafi kowa ɗaukaka? An gane ko? Al'a'la, mafi ɗaukaka, sabbihisma rabbikal a'la. Ubangiji shine mafi ɗaukaka, duk wani abu da ka sani maɗaukaki to Allah sama yake da shi. Rana a sama take, Allah sama yake da ita. Wata a sama yake, Allah sama yake da shi. Duk wata halitta da take sama, Allah yana samanta. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal za a gan shi cikin sauƙi babu wahala, domin ga rana da wata ma wanda bayi ne na Allah, kasantuwar suna sama in za a gansu ba a shan wahala. Walam yunkir ar-ru'yata, Sheikh Fauzan ya ce ba wanda ya musun za a ga Allah a lahira cikin ma'abuta musulunci illa ahlul bid'ah, sai yan bid'a. Duk wata ƙungiya da take jinginuwa zuwa ga musulunci ta yadda za a ga Allah a lahira. In kwa kaji wasu sun ce ba za a gan shi ba, to ka san su waye? Yan bid'a ne. Ma'ana wanda suka saba wa annabi a aqidar ganin Allah, irin yadda suka saba masa cikin abubuwa da dama, suka saba masa cikin zikiri, suka saba masa cikin salati. To haka nan hatta a cikin sha'anin ganin Allah sun saba wa manzo Allah. Ya ce za a gani, su sun ce ba za a gani ba. Ya ce Allah zai zo, sun ce ikonsa ne zai zo, ba shi zai zo ba. Shin sun fi annabi sanin Allah ne? Sun fi annabi girmama Allah ne? Kaga bid'a ce kawai. Sheikh Fauzan ya ce kal jahamiyya, kamar yan bid'an jahamiyya, mabiya Jaham ibn Safwan, wal mu'tazila, da mu'tazilawa ma'abuta ko mabiyan Wasilu dan Ada, ɗaya daga cikin almajiran Hassan al-Basri wanda ya masa tawaye, daga nan ne ake kiransa da ba mu'tazili. Hassan al-Basri shi Wasilu dan Ada almajiransa ne, amma ana nan sai fanɗare masa, ya masa tawaye. Ba inda Allah ya ce bai da waje. In kuma akwai, mun kalubalanci duk wanda ya ce Allah bai da waje ya kawo nassin da ya ce Allah bai da waje. Ayoyi sun tabbatar da Allah yana sama. Babu wani hadisi da ya korewa Allah jiha. An gane ko? Allah yana ko ina da isa, yana ko ina da ilimi, amma yana sama da me? Da zati subhanahu wata'ala. To da haka suka ce wai in sun ce za a ga Allah, to ai sun masa waje. Su kuma a aqidar su Allah bai da waje.
Wallahu indahum laysa fi jiha, suka ce wai su Allah a wajen su bai da waje, irin yadda za mu ji 'yan bid'a suna faɗa. Amma ba kunya ba tsoron Allah, zaka ce Allah bai da waje, kuma ka zo kai bikin Isra'i da Mi'raji ka ce an tafi da Annabi sama, kuma wajen wa? A'a, ina ce iriyar tufka ce da warwara da Allah. Wa huwa indahum, wai Allah su a wajen su la dakhilal alami, baya cikin duniya, wala kharijaha, kuma baya wajen duniya, wala fauqa, baya sama, wala tahta, baya ƙasa, wala yumnata, baya dama, wala yusrata, baya hagu, laysa fi jiha, baya ko ina. To dan Allah in ka ce baya can, baya can, baya can, ƙarshe ina za a samu? Ƙarshe is equal to babu. Baya sama, baya ƙasa, baya ciki, baya waje, baya dama, baya hagu, a ƙarshe babu. Kora Allah kawai suke so su yi. Dan ba yadda za a ce baya ciki, baya waje, baya sama, baya ƙasa, baya dama, baya hagu, kuma ya zama akwai shi. Natijar dole ƙarshe ne babu. Wa hadha ma'anahu, Sheikh Fauzan ya ce ma'anar fa wannan maganar idan kuka fahimce ta da kyau, annahu ma'adumun, suna nufin su ce babu Allah. Domin in ka ce baya sama, baya ƙasa, baya ciki, baya waje, baya dama, baya hagu, a ƙarshe ko ka ƙi ko ka so amsa shine babu shi. Wannan kuma ƙarya ce. Shine ya ce ta'ala Allahu amma yaquluna, Allah ya ɗaukaka gaburan wannan mugunyan magana da suke faɗa. Fa nafawur ru'ya, da haka sun kore ganin Allah min ajali hadha ar-ra'yi al-batili, saboda wannan ra'ayin ɓatacce na cewa Allah bai da waje. Wannan yana daga cikin sharrin bid'a, da ka saba wa manzon Allah sau ɗaya ka shiga daji kenan. Ana cewa Allah bai daidaita akan al'arshi ba, wannan ya buɗe wannan ƙofar sharrin. Ai baya sama ma, ai baya ƙasa ma, ai baya kaza ma, ai baya kaza ma. To a ƙarshe natijar shine babu Allah. Ko ka faɗa da bakinka ko ka faɗa a wajen dukkan mai hankali, in ka ce baya ciki, baya waje, baya sama, baya ƙasa, baya dama, baya hagu, me zai fahimta? Babu. Amma kuma sai ya zo ya raina ma hankali ce kuma dai akwai. A ƙarya kake yi. To ko dai akwai ne ko babu, in ka yadda akwai to dole kai masa waje wanda yawa kansa. In kuma babu to sai dai ka ce babu. Ina fata an gane. Da haka ita aqidar musulunci ba.
Ibrahim al-Mukrami. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura? Alaysa dhalika biqadirin A ce Allah bai da ɓangare, wannan ƙarya ce. Magana kuma kore wa kansa ɓangare ba, sai ka tabbatar masa da abin da ya tabbatar masa da kansa, kar ka kore masa da ba. Wai ba inda amrihi, inda aka umarce ka kaje, inda aka hane ka ka tsaya, inda ba a ce ba kar ka ce, inda aka ce sai ka ce. To mu fahimci wannan da kyau. Da haka mu kiyaye cewa wai hankulanmu ne za su gano mana yadda Allah yake. Mu kiyaye wai sai abin da hankalinmu ya yarda da shi game da Allah sannan za mu yarda. Wannan ba imani ba kenan. Hankalinmu bai isa ya gano mana Allah ba. Amma imani shine idan Allah ya ce ina da kaza, ka ce na yarda. In baka fahimta ba, bar masa. Kai imani ka sallama masa. In ya so ka fahimta sai ya fahimtar da kai. Idan bai so ka fahimta ba, abin da yake buƙata daga gare ka kawai imani da sallamawa. To sai ka imanin, sai ka sallama, shikenan. Akwai abin da ba dole sai ka san shi ba kake yarda da shi. Ba wai ga Allah ba, wani lokaci ko ijunan mu ƴan adam, akwai abin da ka san mutum yana da shi amma ba sai ka gan shi ba. Yanzu wa yake shakkar cewa kowa a cikin mu yana da zuciya? Amma ka taɓa ganin zuciya ne? Kuma za ka ganta? Amma kana musunta? Wa yake musun cewa dukanmu muna da hankali a nan? Ka taɓa ganin naka bare na waninka? Kana musun cewa bai da hankali? Ashe kenan ko ga ɗan adam ba komai ne sai ka gani zaka yadda akwai ba. To ina kuma ga Allah ubangijin talikai? Idan ya ce maka yana da shi sai ka sallama, to sai ka zauna lafiya. Da haka ya ce asbatur ru'ya, su ash'ariyawa mabiya Abul Hasan al-Ash'ari sun yadda da cewa za a ga Allah, wa qalu, kuma suka ce yura, za a ganshin, walakin laysa fi jihatin, sai dai ba a wani ɓangare ba. Sai ce wa hadha min at-tanaqud al-ajibi, wannan ko yana daga cikin tufka da warwara mai ban mamaki. Za a yi kuma ba za a yi ba. Domin idan ka ce ba za a gan shi a wani ɓangare ba, daidai yake da ka ce ba za a gan shi ba. An gane ko? Da haka ya ce wannan yana daga cikin tufka da warwara mai ban mamaki. Laisa hunaka shay'un yura, domin ba wani abu da zai yiwu a gan shi, wa laysa fi jihat, wa huwa laysa fi jihatin, kuma ka ce baya wani ɓangare. In dai zaka gan shi a duniyan nan, to a wani sai ka gan shi a wani ɓangare. In ba a gabas ba ka gan shi a yamma, in ba a yamma ba ka gan shi a kudu, in ba a kudu ba ka gan shi a arewa, in ba a sama ba ka gan shi a ƙasa, in ba a ƙasa ba ka gan shi a ina? A sama. In dai abu ne zaka gan shi a duniyan nan, to dole yana da ɓangare. Walizalika, saboda haka ne ma radda alaihimul mu'tazila, mu'tazilawa suka yi wa ash'ariyawan raddi, suka ce ai gwanda mu ma da muka ce ba za a gan shi ba muka huta, amma ku wannan keluwa kuka yi, kun ce ba za a gan shi, amma kuma kuka ce ba a wani ɓangare ba. Maganar ku da tamu fa duk ɗaya ce, ba ku gane ba ne. Wai duk ɗaya makafi sun yi dare, ce ai duk ɗaya. Me bambancin dare da rana a wajen makaho? Babu, saboda shi baya sanin rana kuke ko dare, ku kuke bambancewa saboda kuna gani. To da haka da wanda ya ce ba za a ga Allah ba kwata-kwata, da wanda ya ce za a gan shi amma babu ɓangare, duk abu ɗaya suka faɗa. Ina fata an gane. Kamar mutum ne ya ce tayar ka ta sace, wancan kuma ya ce tayar ka ta yi faci. Me bambanci? Duk abu ɗaya suka faɗa, da sacewa da faci duk ɗaya ne. Yace li anna hadha min al mustahili, mu'tazila suka ce domin da kuka faɗa ba zai yi ba, a ce a ga Allah kuma ba a bare ba, wannan ba zai yi ba. Wa ahlus sunnati, su ku ahlus sunna, yaquluna, suna cewa yura subhanahu wa ta'ala, za a ga Allah mai girma da buwaya, wa huwa fi jihatil ulwi, kuma ta sama za a gan shi, min fawqihim, saman bayansa, subhanahu wa ta'ala.
Fal jihatu, da aka ɓangare ko sunna da sunna. Shi yasa malamai suke cewa sama inda Allah yake haisu la makana ne. Waje, ita kalmar waje ana faɗarta ne a inda halitta suke. Amma in shi Allah a cikin duniya yake? Allah ba a cikin duniya yake ba. Duniya halittar Allah ce, Allah baya shiga halittarsa. Allah a sama yake, inda ya dace da shi, inda babu halitta sai dai shi mahalicci subhanahu wata'ala. Walakin yuqalu, sai dai ana cewa fiha ala tafsil sabiqi, Allah yana sama gwargwadon bayanin da aka faɗa a baya. Wa ma'ana bi ghairi ihada da Imam Tahawi ya ce mu'mine za su ga Allah amma ba za su ƙare masa gani ba, domin kalmar ihada kamar yadda mun faɗa a darussan baya suna da bambanci da kalmar ar-ru'ya ko kalmar an-nazaru. Allah ya tabbatar da za a gan shi da ru'ya, an gane ko? Ya tabbatar da za a gan shi da kalmar an-nazaru. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, kaga nazira. To sannan manzo Allah ya ce innakum satarawna rabbakum, daga ra'ayara ru'yatan. To amma a Qur'ani sai Allah ya ce wala yuhituna bihi ilman wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Duk ihada sai Allah ya kore wa kansa, ba a yi masa ihada, kamar yadda ba a yi masa idraki. Idraki shine ƙare gani. Akwai bambanci tsakanin gani da ƙare gani. Allah ya tabbatar da za a gan shi, amma ya kore za a ƙare masa gani. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara. Idan duna ba sa ƙare masa gani. To shine Malam Abu Ja'far Tahawi ya ce mu'mine za su ga Allah amma ba za su kewaye shi da gani ba, ba za su ƙare masa kallo ba. To wannan kalma ta ba za su kewaye shi da gani ko su ƙare masa kallo ba, me ake nufi da ita? Shine a nan Sheikh Fauzan zai mana sharhinta. Yace wa ma'ana bi ghairi ihada da Imam Abu Ja'far At-Tahawi ya ce za a ga Allah amma babu iyakancewa da gani, wala kaifiya, babu kamanta yadda ganin zai kasance. Annahum, abin nufi cewa su muminai, la yuhituna billah, ba su isa su iyakance Allah ba. A ce ka san Allah ciki da bai, ka ƙare masa kallo, to wannan ba aiwa Allah, Allah ya fi ƙarfin wannan. Duk abin da kaji an ce an ƙare masa kallo, to bai buwaya ba, yana da iyaka. Kuma a cikin cewa an ƙarewa abu kallo akwai raini, ko ba haka ba? Ko budurwa zaka ce na kalle shi sama da ƙasa, na ƙare masa kallo, wannan ai akwai raini a ciki. To Allah ya fi ƙarfin wannan. A ce ka ƙare masa kallo, Allah ba a yi masa wannan subhanahu wata'ala. Ƙaramin misali malamai suke cewa ka kalli rana, halitta ce daga cikin halittar Allah, bal ƙaramar halitta ce, bata taka kara ta karya ba cikin halittun Allah manyan. Amma idan rana ta take a tsakiyar wuni, ta fi ƙarfin ka tsira mata ido, saboda kwarjini da Allah ya sa mata. Shi yasa ma in ana so a yi mutum azaba sai a ce kalli rana, tana kashe masa ido, yana hawaye ana dukansa, ma'ana ta gagara ya ƙare mata kallo. To ina ga ubangijin da ya yi ta, ai yafi ƙarfin ai masa haka subhanahu wata'ala. To da haka shi Allah ba a yi masa ihada, ba a yi masa idraki. Da haka annahum, cewa su muminai da za su ga Allah, la yuhiduna billah, ba za su game masa gani ba, wa yarawnahu subhanahu bighairi ihada, za su gan shi mai girma da buwaya amma ba tare da ƙare kallo ba. Wallahu azimun, domin Allah mai girma ne, la yumkinu al-ihadatu bihi, ba zai taɓa yiwa a karaɗe da shi ba. Qala subhanahu, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa, wala yuhituna bihi ilman, bayi ba su isa ba su kewaye Allah da sani, a cikin suratu Taha aya ta 110. Wa qala jalla wa ala, madaukakin sarki ya sake cewa la tudrikuhul absaru, idan dina ba sa ƙare masa kallo. Al-an'am aya, suratul an'am aya ta 103. Ya'ani la tuhitu bihi, abin nufi idan dina ba sa kewaye gani da Allah. Walaysa ma'anahu la tarahu, amma ba ana nufin ba za su gan shi ba kwata-kwata ba, haka ake nufi ba. Li'anna Allah subhanahu wataala lam yaqul la tarahu, domin Allah mai girma da buwaya bai ce ba za a gan shi ba, bai ce la tarahu al-absaru, idan dina ba sa ganin sa ba, a'a. Inna ma qala la tudrikuhu al-absaru, kadai abin da ya ce shine idan dina ba sa kare masa kallo.
Da haka akwai bambanci tsakanin ar-ru'ya da al-ihada da kuma al-idraku. Ana wa Allah ru'ya, ana wa Allah nazaru, amma ba a yi masa ihadatu, ba a yi masa idraku. Ina fata an gane. Li'anna Allah subhanahu wa na'am, sai ce fal idraku shay'un war ru'yatu shay'un akhar. Da haka ka gane idraku wani abu ne daban, ru'yatu ma wani abu ne daban. Fahiya tarahu subhanahu wa ta'ala, da haka shi Allah ana ganin sa, amma biduni ihadatin, ba tare da iyakance gani ba. Wa fi hadha raddun ala man istadalla bi hadhihi al-aya. Da haka cikin wannan magana akwai mai da martani na ilimi ga waɗanda suke dogaro da ita wannan aya ta cikin Suratul An'am, aya ta 103, la tudriku al absar, su ce wai ayat tana nufin ba za a ga Allah ba. A'a, idraku daban, ru'yatu daban. An gane ko? Wa qala, Ubangiji ya ce ar-ru'yatu, wa qala kuma kai suke cewa ar-ru'yatu gani la tumkinu, ba za ta yi ba. Lianna Allah qala, wai saboda Allah ya ce la tudriku al-absaru, idan duna ba sa iyakance shi da kallo. Fa naqulu lahum, Sheikh Fauzan ya ce to mu kuma sai mu ce da su, muna masu mayan musu da martani na ilimi, antum la ta'rifuna ma'ana la tudrikuhu al-absar. Ku sani ba ku san me ake nufi da la tudrikuhu al-absar ba, in dai kun fassara ta da cewa ba za a ga Allah ba. Fa ma'ana la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara, abin da ake nufi da Allah idan duna ba sa iyakance shi da kallo, amma yana iyakance masu idan duna da gani, ma'anahu shine ma'anarsa la tuhitu bihi, ba sa iyakance shi, kewaye shi. Ba ana nufin ba za su sani shi ba. Walam yakun subhanahu la tarahu al-absar, shi yasa Allah bai ce la tarahu al-absar, idan duna ba sa ganin sa ba, a sai ce la tudrikuhu, idan duna ba sa kare masa gani. Wastadallu aidan, kuma suna kafa hujja har ila yau, faqalu, su ce Musa alaihi salamu qala, ai Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ce da Allah: rabbi arini anzuru ilaika, ya Allah ka bani damar inganka. Qala, sai Allah ya ce lan tarani, ba yanzu zaka ganni ba. Ba za ka ce lan tarani kwata kwata ba za ka ganni ba, a'a, domin lan ba ta nuna abu ba zai faru ba dindindin, tana nuna ba zai faru ba na tsawon lokaci sai daga baya. Shi yasa idan ana so a ce ba zai faru ba dindindin, to in an kawo lan sai an ƙara da abadan. An gane ko? Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wama huwa bimuzahzihi min al'azabi ay yu'ammar ko wallahu basirun bima ya'malun. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalim. Kaga walan yatamannahu sai aka ce abadan, saboda lan din inda tana nuna har abada to ba za a ƙara abadan ba. Amma ita lan idan aka ce lan ya fa'al, to ana nufin zai daɗe bai yi ba. To in an ce ko zai daɗe bai yi ba, ai bayan dadewa fa zai yi. To Laraba in suna so su ce ba zai yi ba har abada, to in suka ce lan sai su ƙara abadan. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan. Amma in aka ce lan, to ana nufin za a daɗe ba a yi ba, amma daga baya za a yi. Shi yasa Annabi Musa da ya roki Allah ya ce arini anzur ilaika, sai Allah ya ce lan tarani, bai ce ba abadan, zaka daɗe baka ganni ba. To mecece dadewar? Sai ka mutu an tashi alkiyama sannan ne zaka ganni, amma yanzu kan a duniya ba zaka ganni ba. Ina bata an gane. To waɗanda ba su san wannan ba sai su ce ai Allah ya ce da Annabi Musa lan tarani, lan kuma tana nufin har abada ba za a ga Allah ba. To wannan gwaranci ne. Duk mutumin da ya wannan fassarar bai san Qur'ani ba, bai fahimci nafiyu da lan ba a Larabci. Shi yasa Ibn Malik a cikin Alfiya, wanda cikin wanda suke da wannan ra'ayin akwai Jarullahi Zamakhshari, tare da babban malami ne na lugar Larabci, amma a nan sai ya tuntube aqidarsa ta mu'tazilanci ita ta rinjaye shi. Domin ka san gurɓatacciyar aƙida, ko mutum yana da ilimi sai ta mai da shi wa ba gidaje, domin ga gaskiya amma sai ta ɗauke shi daga gaskiya sai ta jefa shi son zuciya. Zamakhshari ba wanda yake ja da shi a ilimin Larabci, gwani ne a Larabci, amma yana da aƙidar mu'tazilanci. Su mu'tazilawa ba su yarda za a ga Allah ba. To da yayi littafin tafsiri Kashaf, da ya zo fassara waɗannan ayoyin sai ya kifa, Sai ya ce ai wannan ayar ma lan tarani tana nufin ba za a ga Allah ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce lan, lan kuma tana nufin ba za a yi abu ba har abada. Ya manta da ire-iren waɗannan ayoyin da lallan ta zo, amma sai da aka ƙara abadan da ake so a nuna har abada. To shi yasa Ibn Malik a cikin Alfiya ya masa raddi da ya zo akan manfiyat, harufan da ake amfani da su wajen kore zance, wanda suna daga cikin nawasi kuma na fi'ili mudari'i. Sai ce wa man yara nafiya bilan mu'abbadan fa qawluhu hurdud wa siwahu fa aduda. Duk wanda ya ce maka nafiyu da lan mu'abbadan yana nufin har abada abu ba zai faru ba, fa qawluhu hurdud, yi jifa da maganar sa, kar ka karɓe ta, saboda nafiyu da lan la yufidu al-abad wa inna ma yufidu sayaf'alu. Suka ce idan aka yi nafiyu da lan, to yana nufin nan gaba za a yi, amma ba yana nufin har abada ba. In ku ana nufin har abada, to sai an kara da me? Abadan. Da aka ya ce fa qawlu hurdud, kai jifa da wannan magana, wa siwahu fa aduda, kishiyarta zaka goyi da baya, ma'ana wacce take cewa nafiyu bilan ghaira mu'abbad, korewa da lan baya nufin har abada. In ana nufin haka, to sai in an kara da kalmar abadan. To shine Sheikh Bassam a nan ya ce wastadallu aidan, sun kafa hujja har ila yau. Faqalu, suka ce Musa alaihi salamu qala, Annabi Musa amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce da Allah, rabbi arini anzuru ilaika, ya Allah kai mun izini in ganka. Qala, sai Allah ya ce da Annabi Musa, lan tarani, zaka daɗe baka ganni ba. Amma su sai su ce lan tarani, ba za ka taba gani na ba. To in suka fassara da wannan fassarar tasu wacce son zuciya ce, ya nuna har a lahira ba za a ga Allah ba. To kaga kenan duk ayoyin da suka ce za a ga Allah a lahira, su ba su yarda da su ba, sun musu tawili, sun canja musu ma'ana. Sai ce haza dalilun ala nafiyir ru'ya, sai su ce wai wannan ayar dalili ce har ila yau da take kora ganin Allah duniya da lahira. To shine Sheikh Fauzan ya ce naqulu lahum, to mu kuma ga namu, bari ku ji me za mu ce da su. Haza fid dunya, wannan maganar da ta gudana tsakanin Annabi Musa da Allah a iya duniya ce. Li'anna Musa sa'ala zalika fid dunya, domin Annabi Musa ya roki hakan ne a nan duniya. Wala ahada yara Allah fid dunya, ba ko wani dan adam da zai ga Allah a duniya, lal anbiya wala ghairuhum, ko annabawa ko waninsu, ko annabawa ko waninsu ba sa ganin Allah a ina? A duniya. Wannan shine aqidar musulunci. Amma akwai sufayen da suke cewa suna ganin Allah kiri da muzu. Ƙaryarsu ta wuce ma su ce maka ganin manzon Allah. Allah ma suke cewa suna gani kiri da muzu, sun ga Allah ya ce musu kaza. Ko kawai kuna zaune da wani shehi sai ajiya zuciya, ya sha furarsa ta masa karo. In aka ce me ya faru shehu, sai ce haddasani qalbi an rabbi, zuciyata ce ta ce mun Allah ya ce kaza. Ka ji gizo sarkin ƙarya. Wai zuciyarsa ce ta ce masa Allah ya ce ayi kaza. Da haka sai su ci kuɗin mutane a banza, su zalunci mutane a wofi. Yanzu ya ce Allah ya ce ku tara masa miliyan kaza. Kwana-kwanan nan ba a daɗe ba fa a Najeriya, wani shehi a ƙasar nan ya ce wai Shehi Ibrahim ya turo daga lahira duk muridansa kowa ya kawo dala ɗaiɗai. Wallahi kwana-kwanan nan a social media ba ku gani ba? In za ka yi magana ce daman ba da kai ake ba, wanda bai yadda ba, wanda ya yadda. Dan an san kai da sauran hankalinka, ya za a shaka musalla? Da mahaukaci ake ko? Ta ɗan an ce masu hankali ku yi haƙuri, a nan ba da ku ake ba, to mun haƙura, ba da mu ake ba, ai da mahaukata. Su ma Allah ya sa su warke. Amma an ba da shiriri ta da hauka, ka ce wai zuciyarka ta ce ma Allah ya ce? Zuciyarka ta ce ma Allah ya ce? Kuma bai ce maka komai ba sai karɓa kuɗin mutane? Bai ce ka ba su naka ba? Allah ya ganar da mu. Wallahi duk wanda ya bar sunna sorinsa, wallahi sori. Wa amma fil akhirati, to da haka wannan shine aqidar musulunci. Har annabawa a duniya ba sa ganin Allah, domin Allah ya hana a gan shi a duniya. Manzon Allah an tambaye shi ya ga Allah, ya ce bai gan shi ba. Bai gan shi ba. To yanzu duk wanda ya zo ya ce maka manzon Allah ya fi annabi Nasin Qur'ani ce Annabi Musa kaga Ubangiji ya ce ba haske ya tsare tsakanina da shi, ba zai in gan shi ba. Nana Aisha ta ce duk wanda ya ce maka Annabi Muhammad ya ga Allah, ka ce ƙarya yake yi, Annabi bai ga Allah ba. Idan mu ne ƴan izala muka faɗa, sai a ce ƙin Allah ne, ƙin manzon Allah ne. Aisha ma maƙiyar manzon Allah ce. Shi soyayyar Annabi ba shine kai masa ƙarya ba. Soyayyarsa shine ka faɗi abin da ya faɗa, ka tsaya a nan. Ba a son Annabi da ƙarya. Aisha ta ce duk wanda ya ce maka Annabi ya ga Allah, ka ce ƙarya ne. To yanzu Aisha rage wa Annabi daraja take ita anan? Gaskiya take gaya maka. Domin a zahiri ɗin babu wannan magana a musulunci, babu ita, ƙarya ce, ba a yi ta ba. Kuma idan aka buɗe ƙofar, to daga nan maɓarnata za su yi ta shiga. Idan wani ya zo ya yi ƙarya ya ce Annabi ya ga Allah, aka ce in ka ji masana Annabi, masoya Annabi, to ana nan zai ce maka shehinsa ma ya gani, shi ma ai jikan Annabi ne. To shikenan, shi ma ana nan wata ran kuna zaune da ce shi ma ya gani, shi ma ai jikan jika ne. To shikenan abin ya zama wasa. Shikenan abin ya zama wasa. Kuma ka gane, abu mai daraja ba a ganin sa a arha. A duniya akwai abin da ya kai Allah daraja har a lahira? Yanzu a nan duniya idan yau ka ce za ka ga gwamnan garinku, zai yi yau ka gan shi? Wallahi wani sai wata go shekara, kai wani tun farkon mulki har a gama mulki ba zai yi one on one da gwamna ba, ba zai gan shi ba. Saboda me? Saboda darajarsa. Abu mai daraja ba a ganin sa arha, bare shugaban ƙasa. Wani lokaci sai ka gama cin sikirinin na komai, daga inda kake kawai sai ɗakin ganin shugaban ƙasa, sai a ce maka kai, appointment ya canja, akwai wani security report, ba za ka gan shi ba sai nan da wata 12, sai a dawo da kai. Yanzu a ce Allah sai ya zama arha, ganin shugaban ƙasa ya bi ganin Allah tsada a wajen ku. Kawai yau wannan ya ce ya gan shi, wancan gobe ma ya gan shi, wancan jibi ma ya gan shi. Yanzu abun wasa ya wuce wasa, a ce wai akan kyallen wazifa wai Allah yana zuwa ya zauna a wajen. Akwai wasan da ya wuce wannan wargin? Wai wannan kyallen na wazifa, wai Allah yana zuwa ya zauna, Annabi yana zuwa ya zauna, Shehu Tijani yana zuwa ya zauna, Shehu Ibrahim ma yana zuwa ya zauna, duk akan kyallen wazifa. Na gaya muku labarin wani ɗan siyasa mai raha ya bani labari, ya ce wata rana malam aka gayyace mu zikirin ƙasa. To za a yi zikirin juma'a ake cewa ko zikirin ƙasa ake yi, in an ga ai wazifa sai abin da za a yi. Ya ce to da muka je, ya ce ka san mu ko ina zuwa muke malam. Ya ce da na tafi sai na zauna da carbina, sai na taɓa wani a ɓangare na, na ce sun ce fa anan wai Annabi yana nan, Shehu Tijjani yana nan, kaza kaza. Na gefen na sai ya ce mun ƙwarai haka aka ce. Sai na ce to ɗan jamuji, in an ja in akwai wani akai ai za a ji nauyi. Na tuntsire da dariya, na ce lallai fa ga kyakkyawan misali na hankali. Amma kyallen da za ga wani lokaci iska tana ɗaga shi, kuma kyallen da za ga shi wani lokaci fa sun bar shi yayi baki yayi datti ma. Yanzu ku rasa shimfiɗar da za ku sauƙi Shehu Tijjanin ma sai wannan. Mu mun san dai Annabi ƙarya kuke ba zai zo ba, to shi Shehu Tijjanin in zai zo ku rasa shimfiɗar da za ku sauke shi sai wannan. Ku kun hau jan kafet, kun hau kaza, kun hau kaza, amma shi sai a rakani makabarta kilarita za ku sauke shi. Mai lafiyayyen hankali ba zai yarda da wannan shiriri ba. Su da kansu wani lokaci za kan sun dawo suna ƙaryata kansu. Na taɓa jin ɗan Tamore yana faɗa, ya ce wata rana ya je wajen wani shehi cikin shehunansu yake tona wani asiri, Allah ya matsu bakinsa. Ko Madina suka je ne, suka je wai suka yi ziyara, na ma manta yadda labarin yake. To da suka dawo suka fito, wai sai ya ji shehun yana cewa a sauka lafiya, a sauka lafiya, su ba su ga kowa ba. Sai ya ce musu wai ai Annabi ne ya rako shi. Shi da kansa ya ce yanzu wannan wulaƙancin, tun annabin ana zuwa wajensa, wai yanzu ya dawo shi yake rakowa ya biyo. Yanzu wannan wulaƙancin, kaga ɗan cikinsu ne yake faɗa fa wannan. In mu muka faɗa sai cibi ya zama ƙari. Kuma wallahi wannan shine wulaƙanci ne da wasa. Ka ce duk motsi akwai kwanan nan wannan mai hankakan nan na Kaduna, mai hular ɗan wanzan, kwanan nan ya fito yake cewa akwai shehu wane ne wane ne duk awa ɗaya yana ganin Annabi. Kaga shi a wuni sau 24 yake ganin Annabi duk awa ɗaya.
To ni na tabbatar ko babban ɗansa wanda ya zama magidanci baya ganin sa duk awa ɗaya, inda yana zuwa sana'a. Ko matarsa ba zai yi ya rinka ganin ta duk awa ɗaya ba, inda yana fita ya tafi sana'a. Amma saboda raina manzo Allah ka ce duk awa ɗaya kana ganin annabi. Shi yasa Allah ya ce wa zaril ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhumul hayatud dunya. Ku rabu da waɗanda suka maida addinin su wasa da wargi. Rayuwar duniya ce kawai a gaban su. Kowa ya shato ƙaryarsa zai faɗa, kowa ya shato tsiyarsa zai saka, kowa shaci faɗinsa in ya zo masa zai saka. Wai wannan shine addini. Wani abin in ka ji shi wallahi ko a tatsuniyar gizo da ƙoƙi aka gaya maka sai ta girgiza hankalinka, amma a ce maka wai wannan shine addini, wannan shine addini. Allah ya samu gane. To da haka dai a aqidar musulunci annabawa ma ba sa ganin Allah a duniya, ballantana wani. Wa amma fil akhirati, amma in an je lahira, fayaral mu'minuna rabbahum, duk mu'mine za su ga Ubangiji. To ina ko ga annabawa, wannan su ne shugabanni. Wa halad dunya laysat ka halil akhirah, shi ko halin duniya, wa halid dunya laysat ka halil akhirah, ba kamar halin lahira ba ne. Abinda ba zai yi ba a duniya, a lahira sai yi me? Sai ya yi, saboda rayuwar daban ce. An gane ko? A duniya hannu yana magana, a duniya kafa tana magana, a duniya fatar jiki tana magana, amma a lahira za su yi. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. To da haka shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. A duniya waɗannan duk ba su magana, amma an je lahira za su yi magana. Da haka halin duniya ba kamar halin lahira ba ne. A duniya uwa ba ta jifa da ɗanta, amma a lahira uwa za ta yi jifa da ɗanta. A duniya in kana cikin tsoro danginka kake kusantowa don ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, amma a lahira in ka tsorata gudun dangi ake yi. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. A duniya idan ba kayan maye ka sha ba, baka maye, baka layi, baka marisa, baka tangadi, amma a lahira za ka yi tangadi, kai marisa, kai mashalo, kuma ba kayan maye ka sha ba. Wataran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Allah ya ce zaka ga mutane suna maye, amma fa ba ƙwaya suka sha ba, ba giya suka sha ba, ba koken ko wiwi suka sha ba, walakin azaballahi shadid, azaba ce ta sa su haka. To da ka halud duniya laysat ka halil akhirah, duniya ba kamar lahira bace. Abinda bai faru a duniya ba a lahira sai ya faru. Fannasu fid dunya dhi'afun fi ajsamihim wa fi madarikihim, mutane a nan duniya raunana ne, jikinsu bai da ƙarfi, kwakwalansu ba su da ƙarfi. La tastati'u an tara Allah, ba za su iya ganin Allah ba. Wa amma fil akhirati, amma an je lahira, fa inna Allah yu'tihim quwwatan, Allah zai ba su wani ƙarfi na musamman. Jikinsu zai yi ƙarfi, kwakwalansu za su yi ƙarfi ta yadda za su iya ɗaukar duk abin da aka ɗora musu. Yastati'una biha ay yaraw rabbahum, da wannan ƙarfin za su iya ganin ubangijinsu jalla wa ala, mai girma da buwaya, ikraman lahum, kuma Allah zai haka ne dan ya girmama su. ولهذا saboda haka ne lamma sa'ala Musa rabbahu fi hadhihi al-aya, yayin da Annabi Musa ya roki Ubangiji mai girma da buwaya cikin waccan ayar, kala sai Allah ya ce lan tarani, zaka daɗe baka ganni ba tukuna dai, walakin sai dai unzur ila al-jabali, kalli wancan dutsen, fa in istaqarra makanahu, in ka gan shi yana nan a inda yake, fa sawfa tarani, to kai ma zaka iya gani na. Me yasa aka ce ya kalli dutse? Saboda dutse ya fi ɗan adam ƙarfi. Duk abin da dutse ya iya, duk abin da ɗan adam ya iya, to dutse zai fi iyawa. Amma duk abin da dutse bai iya ba, ɗan adam fa ba zai iya ba. Ku lura da kyau, dutse ya fi ƙarfi.
Idan dutse ya iya jurewa wata wahala, ba dole mutum ya iya jure mata ba, dan ba ƙarfin su ɗaya ba. Amma duk wahalar da mutum ya jure mata, to dutse fa zai jure mata, saboda ya mafi mutum ƙarfi. To kuma duk wahalar da dutse bai jure mata ba, mutum kuma ba zai iya ba, saboda dutse kuma ya fi shi ƙarfi. To wannan shine misalin da Allah ya gwada wa Annabi Musa a aikace. Kalli dutsen can, idan ka ga ya zauna yadda yake, to kai ma zaka iya gani na. Lokacin da Allah ya bayyana ga dutse, sai dutse ya kasa ganin Allah, sai ya narke ya zama gari. Narkewar dutsen ba fa ganin Allah ba, shi dutsen fa bai ga Allah ba, kamar flashin aka so a yi masa, sai ya narke ya kasa ɗauka. Shi kuma Annabi Musa, fashewar dutsen shi kuma sai ta sumar da shi. Kaga gaba da gabanta kenan. Shi dutse hasken Allah ya bayyana gare shi ya narke, shi kuma Annabi Musa fashewar dutse ta yi me? Ta sumar da shi. To inda ni ne ko kai ne, mu kuma suman Annabi Musa kashe mu zai yi, sai mu narke mu zama ruwa. Saboda su ma annabawa kuma suna da wani ƙarfi na musamman sama da na sauran mutane. Duk abin da annabi bai iya ba, to ba wani ɗan adam kuma da zai iya. Wannan shine misali na hankali a fili yadda kowa zai iya fahimta. To shine Allah ya ce unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali. Yayin da Allah ya bayyana ga dutse, ya masa ya tajalli, kamar ka ce flashing, a haska masa kafin hasken ya bayyana ma ya gani. Ja'alahu dakkan, shi hasken ko flashing din sai ya sa dutsen ya daddake ya zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa, shi kuma Musa sai ya faɗi ya suma. To shine ya ce aljabalu ana zaka, aljabalu indakka, dutsen ya dake ya zama gari, wasara turaban, ya zama ƙasa. Wal jabalu, tare da dutse, asammu, ya fi dunkulewa, salibun, kuma ya fi sandarewa sama da ɗan adam. Fa kaifa bil makhluqil mukawwani min lahamin, to ta yaya ɗan adam ɗin da aka yi shi da nama, wa damin, da jini, wa izamin, da ƙashi, zai iya yin abin da dutse ma bai iya ba? Ba zai iya ba. Fa huwa la yastati'u ru'yata Allah fi dunya, da haka ɗan adam ba zai iya ganin Allah ba, domin dutse ma ba zai iya ballantana ɗan adam. Wa su'alu Musa ru'yata Allah, tambayar da Annabi Musa yayi wa Allah dan ya masa izini ya gan shi, dalilun ala jawazir ru'ya, shi kadai ya isa ya nuna zai yi ai ganin, amma ba a ina ba, ba a duniya ba, sai a lahira. Zai yi ai ganin amma ba a duniya ba, sai a ina? Sai a lahira. Domin da zai yi a duniya, to da a duniyar an bashi, domin Musa in isa ce ya kai ya roƙa a bashi. Tunda ya roƙa ba a bashi ba, ƙarshe ma ya suma sakamakon roƙon, ya nuna roƙon a duniya ne laifi, amma a lahira fa ba laifi ba ne. Inda har a lahira laifi ne, to sai Allah ya ce masa to har a lahira kar ka sake roƙona wannan. Amma da ke magana ce iya ta duniya, a duniya aka nuna masa ba zai yi ba, to in an je lahira kuma wannan shafi ne daban. Ina fata an gane. Daka wa imkanuha, zai yi ayi a lahira amma ba a duniya ba, li'anna Musa la yas'alu rabbahu shay'an la yajuzu, domin Musa ba zai roki Ubangiji abin da ya san ba zai yiwu ba, sai dai a tsammaninsa a duniya zai yiwu, to amma kuma bai san yiwuwar a duniya ba za ta yiwu ba, sai dai a lahira. Annabawa sukan tambayi abu wanda ba a tsammaninsu zai yiwu, to idan abin ba zai yiwu ba duka a duniyar da lahira, sai Allah ya gyara musu ya ce kar ku sake yi. Ya nuna a duniyar ba zai ba, a lahirar ma ba zai ba. Amma idan abin zai yiwu a duniya, a zai yiwu a lahira, a duniya ne ba zai yiwu ba, to sai Allah ya nuna musu a duniya ba zai yiwu ba, a lahira kuma in an je zai yiwu. Me misalin haka? Misali guda biyu kadai, kissar Annabi Nuhu da kissar Annabi Musa. Kissar Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya roki Allah madaukakin sarki ya tseratar da shi da ɗansa, amma ɗan kafiri ne. Wa nada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Nuhu ya roki Ubangiji ya ce ya Allah, ɗana yana cikin iyalina, kuma kayi min alƙawari zaka tseratar da ni da dukkan iyalaina, kuma na san kai ne mafi hikimar masu hukunci. Ƙala, sai Allah ya ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlika, shi wannan ɗan baya cikin iyalanka da nake nufin zan tseratar da su. Iyalinka ina nufin masu imani.
Innahu amalun ghairu salihin, domin shi ba dan ƙwarai ba ne, bai yi aiki na ƙwarai ba. Sai Allah ya ce fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, daga yau kar ka sake tambaya ta abin da baka sani ba. Domin gafara ga kafiri a duniya da lahira ba za ta yi ba in dai ya mutu yana kafiri. Shi yasa Allah ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai kamata ba ga wani annabi ko wani mumini ya ce Allah ya gafarta wa wani mushriki, a hirkar a sake, ko a duniya ko a lahira. Domin duk mutumin da ya mutu kafiri, ko mahaifin annabi ne wuta Allah zai sa shi, ko dan annabi ne wuta Allah zai sa shi, domin Allah ya riga ya alƙawarin ba zai ji kan kafirai ba. Shine ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim, shi ma Ibrahim da ya roƙa wa babansa gafara, wannan istighfarin da ya masa illa an mau'idatin, na wani ɗan lokaci ne, wa adaha iyahu, da ya masa alƙawari, qala sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To wannan lokacin kan ya mutu ne, amma da mahaifin Ibrahim ya mutu, to yanzu magana a roƙa masa gafara ta ƙare. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Bayan da mahaifin nasa ya mutu akan kafirci, kaga yanzu ya tabbata makiyin Allah ne. To shi Annabi Ibrahim din da kansa ya ce ba ni ba shi, da haka bai sake roƙa masa gafara ba. Wannan qadiyya ta isa ta nuna maka annabawa sukan roƙi Allah da suke tsammanin zai yiwu. To in abin ba mai yiwuwa ba ne, sai Allah ya ce kar ku sake, ba a wannan roƙon, ba a yin haka. An gane ko? Wannan zai nuna maka Allah shine Allah. Duk matsayin annabawa a wajen Allah, sunansu bayin Allah, ba abokan tarayyar Allah ba ne, ba yana faɗa suna faɗa ba ne, yana faɗa ne suna cewa mun ji mun bi, sami'ina wa ɗa'ana. Kuma in suka faɗi abin da ba shi yake so ba, yana tsawatar musu, saboda shine Ubangiji, su kuma bayi ne. Amma yau a zo ana nuna maka wani shehi kamar wani wan Allah ne ko wani sa'an Allah ne, har ma wani makiri, wani kafiri tsinanne ya ce Shehu Barhama uban Allah. To ba wulakancin da zaka yi wa Allah da ya kai wannan. Wai kawai dan ka girmama wani shehinka wanda aka haife shi cikin mahaifa, ya biyo jinin haila, ya biyo mafitsara, ya fito ta inda fitsari yake fita, ya ci yayi kashi yayi amai yayi tumbuɗi, wannan shi zaka kwatanta da Allah saboda wulakanci, dan baka san waye Allah da yayi ka ba. Allah ba abun wasa ba ne ba. To da ka annabawa tare da girman su da buwaya da isar da Allah ya ba su, amma bayin Allah ne. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashin. Allah ya ce dukkanin sun nan da kuka ji rige-rige suke wajen su yi abin da muka sa su, kuma suna bauta mana da tsoro, kuma suna bauta mana da kwaɗayi, wa kanu lana khashi'ina, suna shiga taitayin su cikin sha'anin mu. Da Allah ya lissafa annabawa 18 a cikin suratul Ma'ida, cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahim, cikin suratul An'am kai gaba ɗaya sai dunkule ya ce walau ashraku la habit anhum ma kanu ya'malu. Duk da sun yi shirka sai mun ɓata aikin su. Dan Allah ya nuna maka bai sa'a, duk wani halitta bawa ne na Allah, duk isar mai isa halittar Allah ne, ƙarƙashin ikon Allah yake. Allah shi ke juya shi, shi ke sa shi, shi ke hana shi. Da haka ba wani sa'a ga Allah subhanahu wata'ala a cikin bayi. To da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah cewa Allah ya masa izini ya gan shi. To amma shi wannan roƙon ba irin wancan ba ne. Shi wannan roƙon ta wani ɓangare yana yiwa, ta wani ɓangare baya yiwa. Roƙawa kafirin da ya mutu akan kafirci gafara, ko Allah ya ji kansa a duniya ko ya sa shi aljanna lahira, wannan duk baya yiwa, haramun ne. Duk Allah ba zai ba. Duk wata gajiyar da ake ci ta rahamar Allah a duniya ba zai ci ba. Ba za a yi masa wanka ba irin yadda ake wanke gawan musulmai, ba za a yi masa sallah ba irin yadda ake sallatar gawan musulmai. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. To sannan kuma in an je lahira Allah ba zai sa su a aljanna ba. To amma shi maganar ganin Allah a duniya ne ba a yi, a lahira fa ana yi. Shi yasa Allah bai ce Annabi Musa kar ka sake roƙo na wannan abin a gaba ba. A'a, sai ce ba za ka samu ba, yana nufin yanzu da kake roƙon. Amma a gaba fa za ka samu, domin inda ba za a samu ba a gaba, to da a gaban ma sai a toshe.
Amma sai aka yi amfani da kalmar da take nuna yanzu ne ba zai yiwu ba, a gaba kuma zai yiwu. Sannan in ka tattaro sauran ayoyi kuma da hadisai suna nuna a gaba abin zai yiwu, a lahira za a ga Allah. To amma da a ce Annabi Musa ce ya Allah kai mun izini in ganka a lahira, Allah ba zai ce masa komai ba, bal hasali ma sai dai ce masa na yi maka. Amma a duniya ya roƙa, a duniya kuma ba a yi. Allah bai yadda ba cewa a gan shi a duniya, ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. Da haka duk wata tarbiya da za a ce an maka, wai an sa ka ka shiga tarbiya, tarbiyatul azkari ta kala rawi, su hana su cin abinci. Kai ka taɓa ganin wata tarbiyyar arziki a ce kai kwana 40 baka ganin haske sai duhu, haske daidai da kan allura wai kakka gani. Kai kwana 40 ba za ka abinci mai tauri ba, sai dai kai ta shan ruwa sai kunu. To ba dole ka firgice ba kwana 40? To idan kai wannan kwana 40 din, in ji ƙala rawa ce sai a kawo toron agwagwa, sai a naɗa masa farin rawani, sai a sako maka shi, sai a ce me ka gani? To in baka ce Allah ka gani ba, ba za a buɗe ma ƙofa ba. Da haka dole in ka sai ka ce ka ga Allah. Duk abin da aka ɗaga maka, me wannan? Sai ka ce Allah ne. Me wannan? Allah ne. Sai a ce to kai kwa dole ka faɗa dan a baka tuwo, dan baka faɗa ba mai da kai za su yi, saboda tsabar shegantaka. Wannan shine abin da zaka ji ana cewa ƴan azkaru, wai wanda ya tarbiyatul azkari shine ka shiga kai wannan wurin dukkan da kaza da kaza, a ƙarshe ka zama zindiƙin da zaka ce cewa komai Allah ne, kayi wusuli, kayi fana'i. Allah ya kiyaye mu. Da haka shine Sheikh Fauzan ya ce inna ma sa'alahu shay'an yajuzu. Annabi Musa ya tambayi Allah abin da zai yi ne a nan gaba, walakin la yakunu hadha fi dunya, sai dai ba a nan duniya ba. Fallahu subhanahu qala, da haka shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce lan tarani, ba za ka daɗe baka ganni ba. Walam yaqul inni la ura, bai ce a'a ni ba a gani na ba, sai ce a'a za ka daɗe baka ganni ba. Yanzu ko ni nace za ka daɗe baka ganni ba, in kai kana da fahimta me za ka fahimta? Sai nan gaba. Ba za ka fahimci cewa ba a gani na ba, a'a sai me? Sai nan gaba. To haka Allah bai ce inni la ura ba, ni ba a gani na, sai ce lan tarani, za ka daɗe baka ganni ba Musa. An gane ko? Shi kuma Musa yanzu yanzu yake so ya ga Allah, sha yanzu magani yanzu. Da shi kuma Allah ya ce a'a lan tarani, za ka daɗe baka ganni ba, ba dai yanzu ba. Fallahu yura, da haka shi Allah ana ganin sa, amma fil akhirati, a lahira. Wa aulan nas bi hadhihi ru'ya al anbiya, kuma ka san a lahiran ma wanda suka fi kowa cancantar da su ga Allah su ne annabawa. Wa qawluhu, da kuma shek Imam Tahawi ya ce wala kaifiya, mu'minai za su ga Allah ba tare da kaman ceceniya ba. Ai la yuqalu, abin nufi ba a cewa kaifa yarawna Allah. To da kuka ce muminan za su ga Allah, ta yayan za su gan shi? To ba a irin wannan tambayar. Shine ma'anar bila kaifiya, ba a yin tambaya da kaifa. Kamar yadda wani ya zo ya tambayi Imam Malik, ya ce kun ce Allah ya daidaita a sama. Imam Malik ya ce haka ne, Allah ne ya faɗa. Sai ce to wa kaifa stawa, to yaya din ya daidaita? To wannan kaifa din ba a yin ta a cikin sha'anin Allah. Ba a cewa kaifa istawa, kaifa yura, kaifa ya'lamu, kaifa yaji'u, kaifa yanzilu. In an ce Allah ya sani, ba za ka ce to yaya ya sanin Allah yake ba, ba a faɗa. Domin ba wani wanda ya isa ya gaya maka yaya sanin Allah yake, shi kadai ya san yadda sanin sa yake. In an ce Allah yana sakkowa sama ta ɗaya, ba za ka ce ta yaya ba, domin ba wanda ya isa ya gaya maka yadda ake yi, tunda ba wanda ya gani. Kawai kai imani Allah yana yi tunda ya ce yana yi, kuma ka san me ikon yayin ne, shikenan. Allah zai zo ranar tashin alkiyama, ba za ka ce to yaya zai zo ba, ba wanda ya sani, tunda abin bai faru ba bare a gani. Kuma raini ne Allah ya ce zai yi abu ka ce yaya zai yi, musu kake yi? Ina fata an gane. To shine ma'anar wala kaifiya, ba a yin tambaya da kaifa, li'anna hadha kasa'iri sifatillahi, domin shi wannan kamar sauran sifofin Allah ne, la na'rifu kaifiyataha, ba mu san yadda suke kasancewa ba. Fa nahnu nu'minu bihi, mu dai mun yi imani da shi, wa na'rifu ma'anahu, kuma mun san ma'anar abin a larabce, wa nuthbituha, kuma.
Kuma mun tabbatarwa da Allah kamar yadda ya tabbatarwa da kansa, kuma kamar yadda annabinsa ya tabbatar masa. Walakinil kayfiyatu majhula, sai dai yadda Allah zai yi mu ba mu sani ba, wala na'rifuha, ba mu sani ba. Fallahu a'lamu biha subhana, Allah mai girma da buwaya shine mafi sani da yadda abin zai kasance. Mun zo gaba ta 59 kenan, bari mu cika da ita sai mu tashi akan gaba ta 60. Imam Tahawi ya ce qauluhu, ya ce kama na daka bihi kitabu rabbina, mun yadda da za a ga Allah kamar yadda littafin Ubangijinmu ya faɗa mana, shine Alqur'ani. To daman kamar yadda na sha gaya mana, shi maganar aqida da an ce maka kaza to ga ayar, da an ce maka kaza to ga hadisin. Ba a faɗar maganar aqida kuma a fara buɗe ta da maganar wani malami. A'a, mabuɗin farko a maganar aqida shine me? Aya. Mabuɗi na biyu shine me? Hadisi. To sannan sai maganganun malamai su biyo baya na sharhi. Amma kawai a ce wani malami ya ce za a ga Allah, to shi wa ya gaya mar? Ko waye shi? Shi ya je ya gani ne? Da haka farkon wanda zai ce maka za a ga Allah shi Allah kansa, sai kuma wa? Sai annabinsa. To shikenan, sai kuma sauran maganganun malamai su biyo baya. To shine Imamu Dawo ya ce da muka ce muku za a ga Allah, me madogaran mu? Sai ce kama na daka bihi kitabu rabbina, kamar yadda littafin Ubangijinmu ne ya faɗa. Ubangiji ya ce wujuhun yawma izin nadira, wasu fuskokin a ranar lahira zaka gansu cikin ƙaye da annashuwa, ila rabbiha nazira, domin za su ga ubangijinsu. To shine Sheikh Fauzan ya ce qauluhu, wannan magana da Imam Tahawi ya faɗe ta, hadha sarihun, wannan zance ne ƙarara a fili, annahu nazarun ila Allah bil absari, abin da ake nufi da duba din, duba ne zuwa ga Allah da idan gani, haisu uddiya bi ila, domin kalmar nazara din an yi mata ta'adiya da ila, ila rabbiha nazira. To a ka'idar Larabci kalmar nazara tana da ma'anoni da yawa, amma in dai kalmar ila ta zo kafin ta ko bayanta, to ma'anarta gani ake nufi. Larabawa sun san wannan, an gane ko? Ila in ta zo qabala nazar ko ba'da nazar, to ma'anarta shine ar-ru'ya bil aini, gani na ido. Amma kalmar nazara tana zuwa babu ila a gabanta, babu ila a bayanta, tana nufin jira, ba gani na ido ba. An gane ko? Qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athu, ya ce ya Ubangiji jirani har zuwa ranar tashin alkiyama. Qala innaka minal munzirin, kai kana cikin waɗanda za a jira, za a tsahirtawa. An gane ko? Qul intaziru inna muntazirun. Al-intizar dai daga annazaru ne, sai dai an kawo shi a nan ala wazani ibtial. Da haka intizaru a nan babu ila kafin sa, babu ila bayan sa, da haka ma'anarsa shine jira da dako. An gane ko? To shine Sheikh Fauzan ya ce haisu uddiya bi ila, saboda an masa ta'adiya da harafin ila, fa ma'anahu ru'ya bil absari, da haka ma'anarsa shine gani na ido. Qalatil mu'tazilatu, mu'tazilawa sun ce ila rabbiha, ila sai ce ila jumi'a bi ma'ana na'am. Kalmar ila ɗin nan suka ce jam'un, jam'i ne, ma'anarsa shine na'am. Ma'ana a wajensu akwai wata luga da ila take zuwa da ma'anan na'am. An gane? Kamar inna Banu Amr, ita ma tana zuwa da ma'anar na'am. Wani lokaci za a ce inna ma'ana na'am, kamar cikin kissar Annabi Musa, in hazani lasahirani, ko a wata qira'ar inna hazani lasahirani yuridani ay yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla. To kaga inna hazani lasahirani, ba a ce ba inna hazaini, sai nuna inna din ba inna ce ta nasaba ba, domin da inna ce ta nasaba yar uwar anna, an gane ko? To da sai ta zama inna hazaini, sai zama inna harfu taukidin wa nasabin, hazaini sai zama musanna mansubun bi inna wa alamati nasbihi ya. To amma sai aka ce inna hazani, sai nuna inna ba ta nasaba bace. To sai suka ce inna a nan ta wata kabila ce daga cikin kabilan Larabawa, ana kiransu Banu Amru.
Su a madadin su ce na'am sai su ce inna. Da haka idan kuna magana da su a wajen da mutum zai ce maka na'am sai ce inna, da innansa da na'am duk ɗaya ce. To a nan ma akwai lugar da take ɗaukar ila da ma'anan na'am, an gane ko? Ko kuma ni'am, ni'am, ni'am suka ce ni'imomi. Ila rabbiha nadira bi ma'ana ila ni'ami rabbiha nadira, wai za su ga ni'imomin Ubangiji amma ba shi ubangijin ba, ai ila ni'ami rabbiha nadira. Sai shine Sheikh Fauzan ya ce wa hadha tahrifun, wannan magana ƙarya ce, canjawa zancen Allah ma'ana ne. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Yahudawa akwai masu canjawa Allah maganganunsa, to haka a cikin musulmi akwai wanda suka ɗauki irin wannan mummunar ɗabi'a. Allah ya ce yana da hannu su ce yana da iko, yana kallo su ce a'a yana yarda, yana dariya su ce yana ba da lada, su ba za su ce Allah yana dariya ba. An gane ko? Yana zuwa sai su ce a'a rahamarsa ce take zuwa ba shi ba. Wannan kaga canjawa Allah maganganu ne, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. Da haka wannan tahrifi ne, yudhaku minhu, yadhaku minhu al-uqala, wanda masu hankali ma in sun ji dariya za su yi. Li'anna al-harafa, domin shi harafin la yuhawwalu ila jam ko la ba a canja shi a mai da shi jam'i ya zama ni'am a madadin ni'ima. Ni'ima kaga mufrad kenan. Da haka sai suka ce wai ila ɗin nan harafi ne amma a madadin jam'i yake, kuma jam'in na kalmar ni'imatu kaga ni'amu kenan. Da haka ila rabbiha nazira bi ma'ana ila ni'ami rabbiha nazira. Wannan ci da ƙarfi ne a ilimi kuma ƙarya ne, son zuciya ne. Da haka duk mai hankali kuma mai ilimi in ya ji wannan sai ya fashe da dariya, ya san an yi ƙarya kuma an yi ci da ƙarfi. Ba dan komai ba sai dan a guje wa gaskiya. Daman masu magana sun ce daga ƙin gaskiya sai ɓata. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal fa anna tusrafun. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.